أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu da bibiyan channel ɗinmu a koda yaushe, ina muku fatan alkhairi kamar yadda aka saba. Ya ibadan azumin watan Ramadana? To Allah ya karɓa mana. A yau ina so zan ɗan ja hankalinmu dangane da falala ta addu'a, domin ita addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma yake cewa addu'a huwal ibadat, ita addu'a ibada ne. Haka zalika yana cewa man la yas'alullaha yaghdabu ilaihi, Allah yana fushi ga wanda baya roƙonsa. A hadisai da dama sun yi magana akan falalar addu'a. To ga dama ta samu, da yawa suna bugo mana waya a ƙasashe daban-daban domin mu taya su da addu'a, kuma insha Allah suna ganin nasara da buɗe akan al'amarin da suka sa gaba ko da suka ce a musu addu'a. Muna gode wa Allah da ya ba mu wannan dama. A ganin cewa ba mu muke yi wa kanmu ba, Allah shi ne yake ba mu dama, idan mu roƙe sai ya amsa. To yana da kyau kowa ya sani ita addu'a mustajaba ce, idan aka roƙa Allah zai amsa ta, ko da baka kalli abin da ka roƙi Allah ya biya maka a wannan lokacin ba, to Allah zai canja maka ita da mafi alkhairi. Babu shakka addu'a tana da matuƙar tasiri a addinin Musulunci. To ba tare da bata lokaci ba, ganin cewa muna cikin watan Ramadana, 10 na ƙarshe, shine ce zan jawo hankalinmu domin mu tsaya mu jajirce da roƙon Allah akan dukkan buƙatunmu na alkhairi. Mu roƙi Allah lahira da duniya duka a wannan watan, domin lahiran da duniyar duka na Allah subhanahu wata'ala ne, mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda ya yi mu ya yi ka, shi yake da dukkan iko a hannunsa da tattare da shi, shi yake yin abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da ya yi shawara da kowa ba. To don haka duk wani matsala na rayuwa da mutum yake fuskanta a cikin rayuwarsa, to ya tsaya ya gaya wa Ubangiji, Allah ya yassare masa, ya masa buɗi, ya kare shi daga cikin wannan matsala da yake ciki na rayuwa. To sai ga Allah ya buɗa masa, domin Allah shi ne yake da wannan dama da iko da nasara ya kawar dukkan bawa abun ƙi. Da fatan za a jajirce da ibada da roƙon Allah a wannan 10 na ƙarshe.
Kamar yadda na faɗa, a dage a sauƙi Alƙur'ani mai girma. In baka samu damar yin sauka ba, to ka riƙe wurdi na salatin Annabi da istighfari da hailala. Sa'annan kuma ka dinga yawanta Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ka ɗauke ta kamar wurdi. To in ka dace da daren Lailatul Qadri, kaga an samu babban rabo, ya zamana kaman kullum kana sauke Alƙur'ani mai girma ne tsawon wata 1000. To Allah ya taimake mu. Sannan har yanzu ga masu neman tambaya ko ƙarin bayani ko wata buƙata ko wani lamarin ka na duniya ya shige duhu, to cibiyar mu ta Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine ta shirya tsaf domin ceto al'umma daga cikin ƙangi na rayuwa, don ganin cewa yawan cututtuka suna damun mutane. Domin kuma insha Allah muna da inda za mu yi, Allah ya hore mana, za mu tura maka magani ko za a ma addu'a a cikin dukkan al'amarin da ka sa a gaba, walau na kasuwanci ne ko kuma siyasa ne ko harkan yau da kullum na wani mu'amala da ka sa a gaba wanda kake neman ci gaba a cikinsa. To insha Allah in ka tuntuɓe mu kuma insha Allah za mu taya ka roƙon Allah. Da fatan Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Muna godewa mutanen da suke mana fatan alkhairi da wanda suke mana alkhairai na sadaka daban-daban, wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, na kusa da mu da na nesa da mu, maza da mata. Ba abin da mu ce muku sai dai kuma Allah ya biya muku buƙatar ku. Ba wai mu muke biyan buƙata ba, Allah shi ke biyan buƙata. To alhamdulillahi, a nan za mu taƙaita bidiyon, sai kuma a bidiyo na gaba. Idan yau ne ka fara kasancewa da mu a wannan gida na Mai Addu'a Medicine, to ka mana subscribing
Da liking, sauran jama'a kuma su mana sharing a cikin kafafen yaɗawa, sabida sauran al'umma su samu irin falala da muke sakewa a wannan gida mai albarka, a naku mai farin jini na Mai Addu'a Traditional Medicine. Ba mu bar mata a baya ba da maza, insha Allahu nan gaba za mu fara gaya muku sirruka na yadda za a kasance da zamantakewa tsakanin ma'aurata a wannan gida insha Allahu. Na bar ku lafiya, ni ne naku Dr. Mai Addu'a. Mai.